Baje kolin amfanin gona buki ne da hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta shirya don baiwa makarantun da ke cikin shirin na noma a makarantu waɗanda aka baiwa matallafan noma ƙarƙashin shirin na shekara 2018 da na 2019 damar nuna wa duniya irin nasarar da aka samu kawo yanzu wajen aiwatar da shirin. Ɗalibai daga makarantu da ke cikin shirin da aka zakulo daga yankunan ƙananan hukumi daban-daban na jihar nan sun dai baje kolin amfanin gonar da suka noma da suka haɗa da gero, waken suya, masara, dawa, wake, gyaɗa da kuma shinkafa. Kwamishinar ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Hajiya Zainab Lawal Gumi, wadda ta buɗe baje kolin a cibiyar horar da malamai ta jiha ta UBE da ke nan Gusau, ta bayyana gamsuwa kan nasarar da shirin ya samu a jihar nan kawo yanzu.
Muna godiya ga iyayenmu sarakuna da suka ba da hilaye ga makarantu da aka samu aka yi wannan noma, kuma muna fatan za su ƙara bamu domin a faɗaɗa yara su ga mahimmancin wannan noma ga baki ɗaya.
Shugaban zartar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Aliyu Abubakar Maradun, ya ba da tabbacin cewar wannan shiri zai ɗore da kuma faɗaɗa shi zuwa wasu ƙarin makarantu, la'akari da irin tasirin da yake da shi wajen samar da abinci, aikin yi da kuma kuɗaɗen shiga ga makarantu.
Wannan program ɗin gaskiya mun samu nasara ƙwarai gaske, don an gani ga irin noman da yara suka yi. Akwai inda aka samu shi da buhu 10, ga ma waɗanda aka ba awaki, yanzu ga su nan sun zama tumaki, sun zama shanu.
Tun farko, daraktan kula da lamuran makarantu na hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jiha, Alhaji Garba Abdullahi, wanda ya tsokaci kan muhimman nasarorin da shirin ya samu a jihar nan kawo yanzu, ya bayyana halin ko in kula da wasu kwamitotan kula da makarantu ke nunawa, nisan wasu makarantun daga gonaki, matsalar tsaro da kuma yadda wasu shugabannin makarantun suka yi kaka girga tsarin a matsayin manyan ƙalubalen da shirin ke fuskanta a wannan jiha, waɗanda kuma ya ce hukumar na kan ɗaukar ƙwararren matakan shawo kansu. Wasu daga cikin ɗalibai da malaman makarantun da suka baje kolin amfanin gonar sun zanta da manema labarai.
Nan sai mun ka zo muka shuka, sai da ya hito sai mun ka nome.
Son yaranmu su koyi sana'o'i daban-daban yadda ko sun gama, ko da ba su samu aikin gwamnati ba, in Allah ya bada iko za su iya kula da kansu da waɗanda a ƙarƙashin su.
Jami'in kula da aiwatar da shirin noma a makarantu na hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jiha, Malam Nura Musa Anka, ya ce baya ga baje kolin, a baya hukumar ta shirya gasar kacici-kacici da kuma kai ziyarar gani da ido da ɗalibai a cibiyoyin bunƙasa aikin gona na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da manufar ƙara ƙarfafa aiwatar da wannan shiri a jihar Zamfara. A lokacin taron, manyan baƙin sun zagaya tare da tattaunawa da ɗalibai kan ababen da suka baje koli, kazalika da gabatar da kyaututtukan matallafan noma ga makarantun da suka fi nuna ƙwazo. Jamilu Ibrahim Gusau.